Hi, I'm Steve. Who am I with?
I'm Olamide.
Olamide, wow. Olamide, are you a Christian or a Muslim?
I'm a Muslim.
You are a Muslim. Did you go to, did you like what how did they Arabic?
Arabic school. Yeah.
You do?
Yeah.
Yeah. Okay. Can you recite all these Sahaba?
Okay. Abakara. Okay. Bismillahirrahmanirrahim. Innal ladhina kafaru sawa'un alayhim anzartahum am lam tunzirhum la yu'minun. Khatama Allahu ala qulubihim wa ala sam'ihim wa ala absarihim gishawa wa lahum azabun azim. Wa minan nasi man
Wow. Ah. And if person see you, they no go know say you dey religious like this. So
Abi na, I don put my hijab for house.
You put your hijab for house. Why?
I no fit wear hijab now.
What if you come see boyfriend wey wan date you like this? Ah, how you go do am? They go think say you be street girl now, and you be really, you be Muslim.
I'm a good girl.
You are a good Muslim.
Yes, no.
But I know this thing wey you read now, you sure say you correct?
Yes, now you correct now.
If you read something else, yeah, recite.
Yes. Bismillahirrahmanirrahim. Kul a'udhu bi rabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min sharri waswasil khannas, allazi yuwaswisu fi sudurin nas, minal jinnati wan nas. That's finished.
That's it.
Yeah, that's it.
Wow. I wan send money for you, but this thing, if to say you dey whine me, if to say you no correct, because I know some Muslims they if to say na lie, they go tell me for comment section and I go collect my money back.
No wahala.
You sure?
Yes, no problem. But I will not give you the money, no vex, sir.
Okay, this thing wey you read now no correct.
E correct now.
You
I no fit return the money if you no even correct, but I know say e correct.
You, yeah, you dey convince me. You correct, abi no correct?
E correct.
You can wish.
Tí wàá correct, ẹ já mi tán, ẹ má jẹ́ ń tẹ́ o. Muslim, Christian lèmi o. Oya, put your account.
070.
Chief, make I open kini.
Orúkọ mi ni Sophia Ọlámídé. Èmi ni mo ṣe fídíò tó padà go viral tí mo wọ aṣọ tó ṣí ara lẹ̀. Mo wá fẹ́ fi àsìkò yìí bẹ ẹ̀yin ọmọ ìyá mi tẹ́jọ wá tájọ wá nínú ẹ̀sìn Islam. Fẹ́ mo fi Ànábì Muhammad sallallahu alaihi wasallam fi bẹ̀ yín. Ẹ má bínú sí mi torí fídíò yẹn mi padà mọ̀ pé ó máa padà go viral báyẹn, torí fídíò yẹn a kò ṣe bí for fun pé a kò ṣe, torí mo wà wájú ilé wa náà ni bọ̀bọ́ yẹn fi pè mí, mi mọ̀ pé nǹkan tó máa lọ báyẹn ni. So mo dẹ̀ fẹ́ bẹ̀ yín pé kẹ́ jọ̀ọ́ torí Ọlọ́run, kẹ́ má bínú, kẹ́ ṣíjú àánú wò mí. Ọmọ kékeré ni mí, so ẹ jọ̀ọ́, ẹ dáríjì mí. Ẹ jọ̀ọ́, bá mi dúpẹ́ lọ́wọ́ bàbá Kájú ẹ̀.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. ‘Yan uwana masu saurare na a daidai wannan lokaci, assalamu alaikum. Duk wanda ya ga wannan bidiyon daga farko har ƙarshe, zai ji cewa akwai saƙo mai muhimmanci a cikinsa, wanda na ga mutane na ta yaɗawa suna maganganu a kai. Wannan baiwa Allah da kuke gani, tambihin da nake so in yi dai a gurguje game da wannan kadiyar shine wannan baiwa Allah da kuke gani musulma ce kuma Bayarabiya, da kasantuwan yana daga cikin abubuwa da ake kuka da shi game da ƙabilu wanda suke musulunci. Za ka ga cewa Yarbawa suna da damuwa gaya game da addinin musulunci, wanda za ka ga wasu lokuta ba ka iya bambance musulmansu da wanda ba musulmansu ba. Akwai wata, ba zan manta ba, shekaru wajen 5 zuwa 6 da muka yi wani aiki, na taɓa yin karantarwa ta makaranta ta private, makaranta ne da boko, na ɗauke su Arabic. Akwai wata Bayarabiya ce, kusan ma suna ɗan kamanceceniya da wannan baiwa Allah, ana ce mata Latifa, sunanta Latifa, amma in ka kalle ta ba za ka taɓa cewa musulma ba ce, amma kuma musulma ce. Za ta shigo da shiga irin ta Kiristoci, sai lokacin sallah, kai sallah ma sai ta ga dama ta yi, amma kuma musulma ce. Yana daga cikin abubuwan lokacin ba wa'azi da ban mata ba game da sallah, kuma musulma ce.
So a lamari na abin da ya shafi addini na Yarbawa, akwai buƙata malaman da suke karantarwa su zage dantse wajen ƙoƙarin karantar da mutanensu hakikanin addinin Musulunci, kuma a nuna musu addinin Musulunci yana da tsari. Kuma mun san akwai masu ƙoƙari a cikinsu, alhamdulillah. Wannan kadiyya ta abin da ya shafi wanda za a ga a cikin Yarbawa za ka samu mutum ma yana addini biyu, yana addinin Kiristanci, yana addinin Musulunci. Ranar Juma'a ya je masallacin Juma'a, ranar Asabar da Lahadi ya je coci. Akan samu masu haka a cikin Yarbawa. Akwai matsaloli gaskiya, kuma yana daga cikin abin da ya ja musu wannan matsalolin a harkar addini ba mu fiya mujamala da su ba ta fuskan mukhalada, ta fuskan harkar addini. Mutanen mu za su yi wa'azi, za ka ga kamata a ce in za a yi wa'azi, misali in an ma je Lagos za a yi wa'azi, zama an nemi manyan malamai Yarbawa wanda ma za su zo su yi da Yarbanci su isar da saƙo, ya zama ana shigan su sosai. Wannan zai taimaka wajen a nuna musu addinin ɗaya ne, kuma abubuwan da suke na wanda ba daidai ba su gyara. Abu na biyu da nake so in yi tambihi a kai shine ganin wannan baiwa Allah a yadda take ciki haka, ku duba yadda take karanta Suratul Baqara. Alamu yana nuna cewa ta fara karatu, amma kuma me yanayi da mu'amalarsu da sauran mutanen waje ya sa dole ta juye. Saboda duk yadda kake son addini, idan har ka shiga cikin mutanen da ba addini ne a gabansu ba, ko shakka babu yana da wahala ka addini ya tasiranta a gare ka. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa misalin mai abokin kirki da na banza kamar misalin mai ƙira ne da mai sayar da turare. Mai ƙira kaga in ka je ka kusance shi zaka sha warin hayaƙi, wataƙila ma wuta ya ƙona ma riga. Mai turare ko baka siya ba zaka samu ƙanshi. A taƙaice dai wannan dai yana nuna cewa mu'amala su environment da kuma society da ake zaune a cikinta tana wato ainihin tasiri cikin addinin mutum da rayuwarsa. Abu na gaba, Yahudawa, Yahudu da Nasara. Wannan mas'alar ba wai ga ita kaɗai ba, hatta musulmanmu akwai mutanen da su musulmai ne, amma ba za ka taɓa ganin hasken musulunci da shiriya ta musulunci tare da su ba. Sai ma wani ma sai an kira sunansa za ka gane cewa musulmi ne, saboda irin shiga da yi, aski da yi. Wani ma sunansa ma ya canza, ya koma Wizi ko kuma ya koma wani waye waye, ga nan dai sunaye na waƙa da ake zuwa ake sa wa kai. To irin wa'innan abubuwan sai ka ga an ci mu da yaƙi, ga musulmi da sunan musulmi, amma ga ɗabi'unsa da komai nasa ba, shigansa ba na musulmi ba, kai maganganunsa da duk wani abin da zaka samu na rayuwarsa ba musulunci a cikinsa. Haka matanmu, haka mazanmu. Me ka wannan shine yaƙa da Yahudawa ke mana. Yahudu sun cire, kamar yadda Allah ya ce al-yawma ya'isal ladzina kafaru min dinikum fala takhshawhum wakhshawni. Allah ya ce a yau ne ranar da kafirai suka ɗeba tsammani game da cin nasara game da addinin ku. Allah ya ce kar ku ji tsoron su, ku ji tsoro na. Sun ɗeba tsammani game da iya janye duk mutumin da yake musulunci ya bar musulunci. Domin Allah ya ce wala yazaluna yuqatilunakum hatta yaruddunakum an dinikum in istata'u. Ba za su gushe ba suna yaƙan ku har sai sun sa kun ba addinin ku gwargwadon abin da suke iyawa. To a wannan babin to sai suka gane wannan bai yiwuwa a ce musulmi ya ba addininsa. Sai suka shigo da dabarbaru ta ɗauke hankali, ta canza mana al'ada, ta canza mana ɗabi'u, da zuwa da wasu abubuwa da sunan wayewa, wanda zai sa kana musuluncin amma kuma baka da wata amfani da tasiri a musulunci. Musulunci ba zai tasirantu a cikin zuciyarka ba. Za a je za a yi sallah da kai, za a yi komai da kai, amma shiganka da komai, auratayyar mu za mu ga komai ya canza yau, mu'amalar mu da auratayyar mu da sauran abubuwa yau duka yanzu musulunci ya fita, ba tsarin musulunci muke so ba. Kuma ba ga ana da'awar ya kamata ya zama ana shari'a da Alkur'ani, kuma a kanmu iya abin da Allah ya ba mana mun kasa ɗabbaka shari'ar da Allah yake so cikin zukatanmu. To ta yaya? To saboda haka wannan ita ce nasarar da Yahudu da Nasara suka yi game da addinin musulunci. Shine sun zo ba za su iya nasarar cire ku daga addini ba, amma za su yi iya ƙoƙarinsu wajen ganin sun yi wa wajen ganin sun wato ainihin me sun wato ainihin juya akalar tunaninku da kuma ɗabi'unku ya zama irin nasu. Ga ka Muhammadu ne amma kuma shiga irin tasu, komai kaga sun yi nasara. To shine wannan abin da nake so mutane su lura da shi. Shi yasa irin wa'innan abubuwan da suke faruwa gaya abin tsoro ne gare mu da sauran mutane da suke wato ainihin koyi da Yahudu da Nasara cikin abubuwansu. Dama Annabi sallallahu alaihi wasallam ya riga ya gama faɗa cikin hadisi wanda yake cewa Annabi ya ce wallahi za ku bi sunnonin Yahudu da Nasara. Wallahi Annabi ya ce kamu da kamu, ya ce kai Saboda tsananin bin su da za ku riƙa yi, ko da sun shiga ramin damo ne, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wallahi sai kun bi su. Yasa za ku ga a bidiyo na gaba ga ta nan kuma da ta gane shine sai ta bunga ba da haƙuri zuwa ga yan uwa musulmi. Wannan ko shakka babu abu ne mai kyau, ta gane. Kuma ku duba shiganta da ta yi wancan da wannan, wanda ya fi kyau? Wallahi ta fi kyau a wannan. Yasa musulunci ya gatanta mace, ya gatanta, sai dai in ita ne ta yadda kanta. A bidiyo na biyun nan kun ga yanzu tana ta ba da haƙuri, duk da harshe yare take da Yarbanci. Yan uwanta sun ga abin da ta yi bai dace ba, kuma suka kira ta suka mata nasiha, kuma ta ba mai yan midiya haƙuri, ta apologizing game da abin da ya gabata. Allah ta'ala ya sa ta tuba kenan. Allah ya da mu, ya gyara ta, da kuma karɓi tubanta, ya gyara ire-iren su, ya shiryar da su. Wannan shine, wallahu ta'ala alam. Assalamu alaikum.